Ruhi uku ne.
Assalamu alaikum. Ka gane mai magana kuwa? To ai abin da ya sa ni na yi mamaki, na ji muryarka gaba ɗaya kamar ba yadda na saba jin ta ba. Subhanallahi, kai fa me ya faru haka har ya sa ranka ya ɓaci? Gaskiya wannan tsohon bai min adalci ba tunda har ya sa ran masoyina ya ɓaci. Amma don Allah ka yi haƙuri ka saki ranka saboda walwalarka ita ce farin ciki na. To haka nake so. Yanzu yaushe dai za ka zo na ganka? Ainihin a son raina ne, ban ƙi ma a ce yanzu muna tare ba. Ka yi alƙawari? To shi ke na masoyina, yanzu zan je in maka kwalliya kafin ka zo.
A'a, manya manya.
To yanzu ya za a yi?
Duk yadda yake so hakan za a yi.
Ina buƙatar ka kashe wayarka don ba na son matarka ta kira ka.
To, me manufar hakan kenan?
Ina buƙatar ka yau daga nan har zuwa dare. In ta kama ma sai gobe za mu rabu.
Idan na fahimce ki, kina so ki ce mun mu tafi hotel kenan?
Magana gaskiya kenan.
Ba ki da matsala. Duk yanda ke so hakan za a yi.
Baby, waya magana alƙawarin mu.
Wani alƙawari kenan ba?
500,000 da ka ce za ka bani ko?
Oh, ina sana ban manta ba. Kar ki damu, yau kafin mu rabu insha Allah zan cika miki alƙawarin ki.
Kai baby, shi yasa nake son ka.
Ba ki da matsala, shiga mota mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na kawo ɗinki ne.
Mu kuma a shagon nan ba ma yi baƙaƙen mata ɗinki.
Ashe ku kuna asarar kwastoma.
Don me kika faɗa haka?
To ai mafi akasarin mata wanda suke ɗinka atamfa mai tsada kuma sannan ta yi musu kyau, yawancin su baƙaƙe ne.
Kina faɗan haka ne saboda kin ga ke baƙa ce?
Eh mana, kuma ba a siya a kasuwa ba?
To, me ɗin?
Ɗin mana, saboda mu fentin Allah ne, duk wanda kuma ya ce zai kwaikwaye mu sai dai ya zama kamar dodo.
Yanzu dai ba wannan ba, daga aiki 'yan mata.
Daga unguwa nake, na ce bari in biyo in ga wannan ɗan saurayin nawa.
Na ji daɗin wannan ziyarar na gurin abin da na fi so ƴar kyakkyawa.
To, yanzu dai ba wannan ba, ka taso mu je ka biyo ni waje, ina son magana da kai.
To, har da wani umarni haka?
Ah, naka wasa ne, kai dai kawai ka biyo ni.
Sannu Safina. Yawwa. Ce kwana bikin ya da mu ko gidan nan ba kya son zuwa.
Wallahi mama, abubuwa ne suka yi min yawa. Ba ni zaune.
Gashi kun ga wata ki ta fita.
Ta yi nisa ne?
Eh to, amma ba za ta daɗe.
To shi kenan. Kin san da yake na koma makaranta ban zama yanzu.
Allah ya ba da sa'a.
To bari in je mama.
To shi kenan, har za ki gudu? To, har da ɗawainiya kuma? To Allah saka da alheri. Allah ya muku albarka.
Wace ce wannan nake gani kamar Safina?
Ba kama bace, ita ce da
Ma gaskiya kin mun surprise.
Ba wani mara mutunci, ke zumunci ke je wa mutane.
Haba, ke ma kin san ba haka nake ba wallahi. Kin san mahaifina ne baya son fita wallahi.
Wai har yanzu yana nan yanda yake?
Wallahi har yanzu yana nan yadda yake, baya son fita.
To Allah shi kyauta.
To ya gida?
To alhamdulillah.
Rayuwar makaranta kuma ki tuna min da ita.
Ke Kin ga barin wuce.
Wani irin tafiya daga zuwa ki koma mu shiga cikin mu je mu sha hira gaskiya.
Ki yi haƙuri, ina da wani abu mai muhimmanci da zan je yanzu in yi, amma insha Allah zan zo miki zumunci.
Shikenan, ba damuwa, na miki uzuri, amma fa lalle ki dawo.
Insha Allah.
Shikenan ƙawata, na gode. Sai mun yi magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama.
Haba Ramlat, me yasa ba kya jin magana ta ne? Ke da na ga miki ce kar ki je ki zauna a mashi kika zaman ki?
Muna ƙofar gida ne ni da Safina muna hira.
Tana fin baki wacce Safina, Safina da bata daɗe da fita cikin gidan nan ba.
A'a wallahi. Tun da fa na dawo muna waje ne.
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Menene a cikin wannan ledar? Tambaye ki nake na ce menene a cikin wannan ledar?
Me kike a waje ke da wai?
Ƙawata ce Safina wadda muka makaranta tare da ita.
To tsayawa da kuka yi a waje kuke irin wannan maganar. Ke kina ganin yin hakan tarbiyya ne?
Ka yi haƙuri mai gida, ni ma faɗin da nake mata kenan nace me yasa ba su shigo cikin gida sun zauna ba.
To wallahi bari in gaya miki. Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina. Ba kuma na son ki yi amfani da ƙaunar da nake miki. Ki riƙa aikata min abin da za ki kai ni bango. Ina sane da duk wani ƙulle-ƙulle da kuke. Kuma ranar duk da ƙullun ku ya warware, za ku gane cewa shayi ruwa ne.
To kina gani ko duk kika ja wannan abin gashi nan.
Sofi, Sofi. Sofi, Sofi. Sofi babbar yarinya. Ya aka yi ban ɗan jama.
Lafiya lau.
Kin ce akwai wani magana da kike so ki gaya min, to ina sauraron ki.
Eh. Ka dai san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Eh haka ne da wannan dan wannan. So wai tsaya bari in tambaye ki saboda Allah. Ke wace irin mace ce? Wani irin so kike wa Kamis ne saboda Allah da Annabi? Eh?
Ni dai ina wa Kamis so ne irin wanda uwa take wa ɗanta.
Kin san ba ƙaramin kuskure ba ne zuciya ta dinga son wanda baya son ta. Kin san da haka?
Na sani, domin ba ni da yanda na iya. Zuciyata tana muradin shi.
Wai me yasa zuciyarki take muradin sa? Hmm?
Saboda shi mutumin kirki ne mai jiko.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke ba? Saboda ke mutuniyar banza ce. Hmm?
Haka ne, amma ina so a matsayinka na abokin shi ka taimaka min ka shawo min kanshi da soyayya da nake so.
Zan jarraba zan gani ko Allah zai sa zan. Hello, Kamis ya, kana ina? Ka ƙaraso?
Shigo mana, shigo falon, ina ciki. Kaga abin da yake haɗa ni da kai, ka shigo mana. Kin san me? Mutumin ne yake cewa zan raka shi wata anguwa, shi yasa ba zai samu shigowa.
Za ku iya tafiya da ni?
Ah, why not? Ni dai za ki je, ba ruwan mu jera da mace a gurin ba wani abu ba ne. Eh?
Ina jinki, ki yi magana.
Ni ban ma san me zan ce ba.
Kuma kika ce kina son magana da ni?
Eh, na zo ne don in ganka.
To ai gani kin ganni ko? Kin ganni ko?
Awa. Kamis, Safna tana son ka. Tana son ka sosai. Ya kamata ka bata soyayya.
Ka fi kowa sanin cewa ba na soyayya. Karatu ne kawo ni garin nan.
Karatu ba zai taɓa hana ka soyayya ba. Sai dai in kana da wani abu a cikin zuciyarka ko kuma idan kana da wani ra'ayi.
To kaga, ban da ra'ayi kuma ban shirya ba. Ni kuma na faɗa miki gaskiya. Ba zan yarda da ke ba, ba zan iya soyayya da ke ba.
Ita soyayya ba a mata shirya yayin da take ƙoƙarin shiga zuciya. Soyayyarka ta shiga cikin zuciyata ba tare da na shirya ba, kuma ba zan iya haƙura da kai ba.
Shikenan. To, ina tare da ki 100%, ina tare da ki.
Ko?
Ai ba daga ƙafa. Wallahi sai ka so ta.
Eh?
Eh.
Ka so ta?
Ah.
Ni kuma na yi alƙawari sai na sa zuciyarka ta so ni ta kowane hali.
100% ina tare da ke a nan. Ko? Ha?
Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duk abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai sunana Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya ɗare su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa